أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin cinnaka. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, a mujalladi na uku, afuwan jama'a, mujalladi na 3, shafi na 828, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin cinnaka, to lallai wannan yana da fassarori da dama kala-kala da ya kamata a yi ma mafarkin cinnaka. Amma dai mafi yawa abin da yake nuna mafarkin cinnaka, wasu mutane ne maƙiya masu matuƙar yawa, masu cutarwa, amma cutarwa ba ta iya kisa irin masu cutarwa da baki, kamar yadda cinnaka yana cizo da baki, yana cizo da ɗuwawansa. Duk wanda ya mafarkin ya tara cinnaku da yawa a gidansa, zai yawan iyali. Duk wanda ya ga wani abu daga cikin cinnaka ko kuma yana cin cinnaka, to lallai haƙiƙa zai zama mai yawan munafunci, mai yawan zalunci. Duk wanda ya ga cinnaku suna ta fitowa daga cikin gidansa, to lallai ana fassara mai da cewa iyalin gidansa za a fitar da su dalilin sun mutu ko kuma suna raye, za a fitar da su fita ta dalilin wani abu da zai yi ko kuma mutanen gidan za su yi na cin mutuncin a watan hukuma, hukuma za ta fitar da su a cikin wannan gidan. Imamu Karmani ya ce duk wanda ya mafarkin cinnaka da yawa a cikin gidansa, yana nuna dukiya ne, saboda yawanci in kaga gida da yawan cinnaka, mai yiwuwa za a yawan dukiya a gidan, saboda sai mutanen gidan sun yi barbaɗi na gari da wani abu sannan su ci su rayu, ko wani abu na abincin gida. Saboda haka jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.